أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم. Jama'a masu kallonmu masu girma, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka, wato shiri na babban jika, babban jikan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam. Insha Allahu ta'ala, kamar kullum, kamar yadda muka saba, yau ma muna tare da malam. Allah ya ba su ikon karasuwa wannan zaure namu. Akaramakallahu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahma, Malam Muhammad.
Barkanku da karasowa wannan zaure mai albarka, malam.
To, barka ka dai, Malam Muhammad.
Yauwa malam. To masu kallonmu masu daraja, in kuna bibiye da mu, wannan shine zama na 8 a cikin jerin zamammakin da muke yi a cikin wannan shiri namu mai albarka. Kuma insha Allahu ta'ala a wancan zaman malam ya ɗauko mana wani hadithi wanda yake magana akan wato fassara na falala ta Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam a cikin ayar da ya biyo mana. Lokaci ya mana halinsa, ya zama na cewa mun dakata a nan. Insha Allahu ta'ala ba tare da mun ɓata lokaci mai yawa ba, za mu koma zuwa ga malam domin mu ji fassara ta wannan hadisi mai albarka. Akramakallahu, dai mun sake waiwayowa zuwa gare ku malam.
To, insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala alfarmar uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ya ƙara masu malam lafiya, ya ja kwanansu, ya warware mana dukkan matsaloli, ya mana garkuwa da garkuwarsa.
Amin ya rab. Amin ya rab.
Malam, kamar yadda kuka yi ishara a zaman da ya gabata, mun bayyana cewa misdaki da makasudin Allah subhanahu wa ta'ala a Alƙur'ani ba aikin malamin luga ba ne, ba aikin malamin tafsiri ba ne, ba aiki na ba ne, ba aikin ka ba ne, ba aikin mai kallo ba ne, ba aikin ta ba ne.
Na'am malam. Na'am. Na'am. Ƙwarai.
Aikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ne.
Na'am.
Wannan kuma shi ne dalilin da ya sa Allah ya saukan mishi ya haɗa ƙur'anin tare da manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da mujarradin Allah yana so kowa ya ɗauki Alƙur'ani ne ya karanta, wanda ya ga dama ya bi, wanda ya ga dama kar ya bi. Allah yana da ikon da zai iya saukar da Alƙur'anin nan da kowane irin yare.
Na'am.
Allah yana da ikon da kowa zai waye gari a gidan shi ya tarar da kwafi da nashi da kwafin matar shi da na 'ya'yan shi.
Baya buƙatar wani wanda zai zo ya fassara ma, kuma da yarensa.
Ba sai wani ya zo kuma da yaren shi. Ya ga dama ya yi aiki, ya ga dama ya bari.
Na'am.
Amma me yasa Allah bai yi haka ba?
Na'am.
Saboda yana buƙatar ya haɗa shi da wani wanda zai bayyana ma mutane maƙasudin shi.
Na'am.
Litubayyana linnasi ma nuzzila, saboda ka bayyana musu, ka yi musu fassara la maƙasudina, me nake nufi, misdaqi.
Na'am. Na'am.
Lokacin da Allah ya ce aqimus salata, da ku kaddara Qur'anin nan an saukar, an kawo ma kowa ba manzon Allah, sai aka ce aqimus salata, ku tsai da sallah.
Na'am.
Me sallah a larabci? Addu'a. Sai aka ce ku tsaye da addu'a. Wani zai ce ana nufin kawai mu tashi mu yi addu'a, saboda haka zai tashi ya ce ya Allah warware min matsalolina, ya ce ya gama sallah ya kama hanya.
Ƙwarai. Shikenan.
Wani zai ce la wallahi ba haka ake nufi ba. Shi kan shi ma a addu'a din waye ce ka ɗaga hannunka?
Ƙwarai.
Kawai cewa aka yi kai addu'a, saboda haka zai zo ya tsaye, Allah subhanahu wa ta'ala warware min matsalolina, ya tafiyar shi.
Wato za ga nau'i daban-daban na addu'a.
Wani zai ce la, Cewa aka yi ka tsayu da addu'a, ba cewa aka yi tashi tsaye ka yi addu'a ba. Kamar yadda ka ce wancan bai buƙatar ya ɗaga hannu, haka baka buƙatar ka tashi tsaye.
Na'am. Shi ma wani zai ce mai ba haka ba ne.
Saboda haka da zaune zai ce Allah warware min matsalolina.
Wani kuma ma mai biya rufe ido malam.
Wani zai la, wani zai ce wallahi wallahi wannan yana nuna in na rufe ido ma yayi, sai ya rufe idanun shi, Allah warware min matsalolina.
Sosai.
Wani zai ce a ina ma kwance ba zan iya yi. Wani ya ce Allah warware min. Wannan zai zama za a samu addu'a kala ɗaya, kowa zai ce ga abin da Allah yake nufi.
Ƙwarai.
Amma me aikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya hana wannan sabanin.
Ya ce kai ba naka ba, kai ba naka ba, kai ba naka ba.
Yawwa, makasudin Allah shine wannan, shi yasa ya ta faɗa sallu kama ra'aytumuni usalli.
Usalli.
Wa illa in aka ce ba manzon Allah, wannan yasa mun faɗa duk mutumin da ya aje manzon Allah a tafsirin Alkur'ani har gido da hauka zai yi. Ba zai taɓa tafsirin Alkur'ani ba har duniya ta tashi, saboda Allah bai saukar da littafin da wannan manufar ba.
Har abada.
Ya saukar da shi ne da manufar dole a yana haɗe da wanda zai bayyana ma mutane. Litubayyana linnasi, ka bayyana musu, yana nufin kalmomi lala arabiyyun mubin ne.
Ƙwarai.
In ko a ce kalmomi ne manzon Allah zai bayyana, Allah ya kira Alkur'ani da arabiyyun mubin bai da ma'ana. Me arabiyyun mubin? Balarabe ne bayyananne, bai buƙatar kai ai bayanin shi.
Ƙwarai.
In dai kalmomin shi ne ba za buƙatar bayani. Me yake buƙata? Makasudin Allah ne yake buƙatar wani yayi bayani. Wane ne zai bayani? Litubayyana linnasi ma nuzila.
Ma nuzila ilaihim.
Muka ce in muka zo muka ɗabbaka wannan ka'idar da inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira, za mu ga nesa ko a kusa ba wani guri da manzon Allah ya ce makasudan Allah a wannan ayar akwai matan shi, babu.
Na'am.
Su wane ne? Da ni, wato manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wa alihi, da Imam Ali da Sayyida Zahra da Imam Hassan da Imam Husaini salawatullahi alaihim ajma'in.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Siyaki
Duk wanda za a kawo to ba annabi ba ne ya ce shi ba ne.
ba annabi ya kawo shi ba, saboda haka akwai buƙatar dalili.
Wani ne ya kawo shi ko shi ya kawo kansa.
Yawa, ko dai shi ya shigo da kanshi, balantana matan annabi su ba su shigo da kansu ba, wasu suka shigo da su.
Yauwa. Eh.
Su kansu matan annabin ba su taɓa cewa wannan ayar ta sauka a kanmu ba. Kaga ko in ta sauka a kansu ya kamata su faɗa.
Ƙwarai.
Nesa ko a kusa, balma akasi suke faɗa. Duk mutumin da ya kawo ba wani dalili la a manzan Allah wala a Alkur'ani, wannan yana nuna ya shigo da bid'a a makasudin Allah. Wani ya ce siyaki, mun ce sabbita al'arshi ne sun mankush.
Thumma manqush. Na'am.
Yaushe siyaki yake da kima da daraja? Lokacin da mutum ya tabbatar da cewa ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika da inna ma yuridu Allah da wadhkurna fi buyutikunna tare aka saukar da su.
Na'am.
Muka ce tabbatar da wannan duna ithbatihi kharqul qatad. Gara mutum ya je ya samu wannan haki din mai ƙayoyi ya ce yana ƙoƙarin sa hannun shi ya zage haki ɗin, ya fi mishi sauƙi da ya samu dalili mai tabbatar da cewa ya nisa annabi tare aka saukar da su da inna ma yuridullah.
Zai zage shi. Ya fi mai sauƙi wannan.
Bal akasin haka, ruwayoyin har da na sunna suna cewa inna ma yuridu aya ce mustaqilliya mai cin gashin kanta.
Cap deja.
Wannan yasa saboda mu tabbatar da abu biyu, mu tabbatar da cewa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi ga makasudin Allah da ya bayyana a wannan ayar.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hadisai da sahabbai da manzan Allah duk cikarsu suna faɗa cewa wannan ayar inna ma ita kaɗai Allah ya saukar da ita ba tare da sauran ayoyin matan annabi ba.
Ayoyi ba. Na'am.
Hadisi na farko da muka haska shine hadisi mai namba 3205, a taimaka a haska muna. Ya ce daga Ibn Abi Salama ne rabibin Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala lamma nazalat hadhihi al-ayatu على النبي صلى الله عليه وسلم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا في بيت أم سلمة فدعا فاطمة وحسنا وحسينا فجللهم بكساء وعلي خلف ظهره فجلله بكساء ثم قال: اللهم هؤلاء أهل بيتي فأذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
قالت أم سلمة: وأنا معهم يا نبي الله.
Mm.
قال: أنت على مكانك وأنت على خير.
Na'am.
قال أبو عيسى: هذا حديث غريب. قال الشيخ الألباني: صحيح.
Mm.
Hadisi garibi me ma'anar shi? Wannan bahasin shi a ilimin hadisi bana da wani alaka da shi.
Na'am, akramakallahu.
Me suke nufi in sun ce hadisi garibi? Wannan a muhallin shi. Allama Albani yake cewa wannan hadisin sahihi ne.
Na'am, akramakallahu.
Wannan hadisin yana tabbatar mana da abubuwa guda biyu.
Na'am, akramakallahu.
Na farko cewa wannan aya din ita kadai aka saukar da ita.
Mm.
Me yake cewa? Lamma nazalat hadhihi al-ayatu, a yayin da wannan ayar ta sauka.
Na'am. Mm.
Wace aya?
Mm.
Inna ma yuridu Allahu li yudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatheera.
Wato aya guda ɗaya.
Aya guda ɗaya ce.
Mm. Kuma ya kawo ta.
Bai ce a lokacin da Allah ya saukar da ayoyi ba.
Mm.
Bai ce lokacin da aka saukar da ayar wa qarna fi buyutikunna ba. Daga ina ya fara?
Mm.
Daga innama.
Mm. Ita kaɗai.
Saboda kar wani ya gwama ya ce yana nufin da waƙarna da wannan lala, daga innama zuwa wa yutahhirukum tatheera, ita kadai Allah ya saukar da ita.
Mm.
A ina aka saukar da ita? Yace a ɗakin Nana Ummu Salama.
Na'am.
Suwa Allah yake, me maƙasudan Allah da ahlul baiti?
Mm.
Yace fada'a Fatimata, sai manzon Allah ya kira Fatima, wa Hasanan da Hasan, wa Husainan da Husaini, fajallalahum bi kisa'in, sai ya rufe su da kisa'i, bargo.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Wa Aliyun khalfa zaharihi, Imam Ali yana bayan shi, fajallalahu bi kisa'in, shi ma sai ya hada da shi.
Na'am. Mm.
Wannan a aikace manzon Allah ya sa wani abu bargo ya lulluɓe wasu mutane.
Mm.
Me yasa?
Mm.
Saboda manzon Allah yana so ya ce duk wanda bai shiga bargon nan ba fa baya cikin wannan aya din. Saboda manzon Allah ya ƙara tabbatarwa. Ya ce Allahumma ha'ula'i ahlu baiti, Allah ka sani iya na cikin bargon nan su ne ba ahlu baiti dina.
Allahu akbar.
Fa adhhib anhum ar-rijsa wa tahhirhum tatheera. Alƙawarin nan da kai yi na tsarkake su, to tsarkake su Allah.
Mm. Na'am.
Nana Ummu Salama ta fahimci cewa duk wanda baya cikin bargon nan baya cikin ahlul baiti.
Mm.
Sai take cewa wa ana ma'ahum ya nabi Allah, manzan Allah ka sa ni ina ciki. Waccan wace ce? Matar annabin ce.
Mm. Ummul mu'minin.
Ta fahimci cewa lalle wannan aikin na manzan Allah fa yana nuna duk wanda bai shiga bargon nan ba ba ahlul baiti ba ne a wannan ayar.
Mm. Allahu akbar. Sai ta yi buri da fata.
Sai ta yi guri.
Mm.
Qala anta ala makaniki, ki tsaya a makaninki, ke matar annabi ce.
Mm.
Wa anta ala khairin, kuma wannan alkhairi ne ga manki mata annabi. Amma kina cikin ahlul baitin da ayan nan take nufi? Kalla, ba kya ciki.
Wato malam, a nan wani ƙudar duk yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kai ga san alkhairi ya samu wani wanda yake mumini, amma kaga ita da ta nema din, amma kuma ya ce a'a.
Ya kisata. Me yasa? Saboda ba shine maqasudin Allah ba.
Mm. Mm.
Ma yantiqu anil hawa ne, ba zai taba bayyana maqasudi ba sai wanda shi Allah yake nufi.
Mm.
Lokacin da Allah ya ce ahlul baita, akwai Nana Ummu Salama a ciki? Kalla, babu.
Mm.
Akwai Nana Khadija salamullahi alaiha, muqaddara tana raye, ita ma ba ta ciki.
Mm. Na'am.
Haddana na Khadija ba ahlul baiti ba ne. Wai ba wani mai shakka kuma ya ce yan shi'a ba sa sana na Khadija, ba wani mai faɗar haka.
Mm.
Hadda ita ba ahlul baiti ba ne.
Sosai. Mm.
Saboda menene?
Mm.
Ba ta ciki.
Ba ta ciki.
Saboda haka duk wanda ake so a shigo da shi akwai buƙatar dalili
Mm.
na shigowa da shi.
Na'am.
Kuma dalilin ya zama yana tuƙewa zuwa ga wanda maganar shi hujja ce a addinin musulunci.
Ƙwarai.
Wa illa duk wanda Allah bai ce maganar shi hujja ba ce, to don ya faɗa ra'ayin shi ne, kuma bai da kima, bai da daraja a gurin mu.
Mm. Ƙwarai.
Muhtarami ne, abin girmamawa ne, amma bai da kima, bai da daraja.
Mm. Mm. Na'am.
Wannan a ina ya zo?
Mm.
Wannan kamar yadda yake a bayyane zai zama Sunan Tirmidhi ne.
Mm.
A taimaka a haska muna Aljami'u As-Sahihu Sunan Tirmizi yanda suka rubuta mishi.
Mm.
Muhammad ibn Isa ne, a bugu Daru Ihya Turas al-Arabi Beirut ne, ta haƙiƙi Ahmad Muhammad Shakir ne da wasu.
Mm.
Littafi yana da mujalladi 5 tare da shi. Akwai mahanga Allama Albani akan hadisan, juz'i na 5 shafi na 351.
Mm. Na'am. Mm.
Wannan kaga duka yana tabbatar mu abubuwa guda biyu, cewa wannan ayar ita kaɗai aka saukar da ita.
Mm.
Na biyu kuma yana tabbatar mana makasudin Allah iya mutanen nan ne guda 5.
Na'am.
Saboda haka duk wanda aka shigo da shi a cikin wannan ayar akwai buƙatar dalili.
Mm.
Akwai dalili nurun ala nurun, babu dalili kowa ya faɗi wannan zancen a samu bango mai kyau a buga shi.
Na'am.
Muttafaqun alaihi ne, ittifaqin su baya da kima baya da daraja. Duk ittifaqin malaman nan bai kai maganar uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa alihi ba.
Mm. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mm.
Balantana a ce muttafaqun alaihi ne a tabbatar da shi, shi ma duna ithbatihi kharqul qatad.
Na'am.
Hadisi mai namba 17,029 a haska muna.
Mm.
Ya ce daga menene Shaddad Abi Ammar, wani hadisi ne na daban.
Wannan wani hadisin ne daban kenan.
Ya ce qala dakhaltu ala Wathila ibn al-Asqa wa indahu qaumun fa dhakaru Aliyan falamma qamu qala li ala ukhbirukum bima ra'aytu min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam qultu bala qala ataitu Fatimata as'aluha an Aliyin qalat tawajjaha ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam فجلست أنتظره حتى جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم ومعه علي وحسن وحسين آخذ كل واحد منهما بيده حتى دخل فأدنى عليا وفاطمة فأجلسهما بين يديه وأجلس حسنا وحسينا كل واحد منهما على فخذه ثم لف عليهم ثوبه أو قال كساء ثم تلا هذه الآية إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا وقال اللهم هؤلاء أهل بيتي وأهل بيتي أحق.
Na'am. Mm. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mm. Mm. Tathira. Mm.
شيخ شعيب الأرناؤوط حديث صحيح.
Sahih. Na'am.
Wancan hadisin da ya gabata a ina aka saukar da aya ɗin?
Mm.
Wani guri ne da Nana Ummu Salama tana nan.
Na'am.
Za mu ci kawai kuma ya faɗa dai kawai gidan Nana Ummu Salama ne.
Na'am.
Wannan hadisin yana cewa ayan nan ba su ɗaya aka saukar da ita ba. Bayan an saukar da ita gidan Nana Ummu Salama, ga guri na biyu da Allah ya sake saukar da ita.
Mm.
Da ya saukar da ita tare da waƙarna fi biyu ta kunne ya saukar da ita, ya ce a'a, ita kaɗai wa inna ma yuridu ya saukar da ita.
Mm. Kamar yadda ta zo a wancan hadisin ita kaɗai, a nan ma kuma ta zo ita kaɗai.
Ita kaɗai a nan ma ita kaɗai. Waɗancan da aka ce su ne ahlul baitu sunan su ne dai.
Mm. Na'am.
Ya ce na shiga a gurin Wathila, a gurin shi akwai mutane, fa zakaru Aliyan, suka ambaci Ali.
Mm.
Bai gaya muna ba da suka ambaci Ali ɗin nan da alkhairi suka ambaci Ali ɗin nan, zagin Ali suka yi, ya ce dai sun ambaci Ali.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Falamma qamu, a lokacin da suka tashi, qala li, sai yake ce min ala ukhbiruka bima ra'aytu min rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, ba zan baka labari ba abin da ni na gani, ni balangada ne, ba labari aka bani ba, ni kanau ne.
Mm. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mm. Mm.
Qultu bala, na'am, ba ni labarin abin da ka ji.
Na'am.
Yace qala ataitu Fatima, na je gurin na Fatima salamullahi alaiha, as'aluha an Aliyin, ina neman Ali.
Mm. Na'am. Mm.
Qalat tawajjaha ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya tafi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am. Mm.
Yace fajalastu antaziruhu hatta, sai na zauna ina jiran Ali ya dawo, tunda na kwankwasa gidan Ali na tambayi a Siddiqatul Kubra, Ali na nan?
Mm.
Tace lalle ya tafi gurin manzon Allah. Sai ya ga to ba sai na tafi gurin annabi ba, saboda zai iya yiwa mu ya hannu biyu.
Mm. Mm. Mm.
Sai ya ga bare ya zauna bakin ƙofar gida yana jiran wane ne Ali ya dawo.
Na'am. Ya jira shi ya dawo. Alayhi salam. Na'am.
Ya ce hatta ja'a rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ina zaune ina jiran shi.
Na'am.
Sai ga manzon Allah wa ma'ahu Aliyun, tare da shi akwai Ali, wa Hasanun da Hasan, wa Husainun da Husaini, radiyallahu ta'ala anhum. Yace akhidhun kullu wahidin minhuma bi yadihi, kowanne daga cikin su Hasan da Husaini ya riƙe hannun manzon Allah sallallahu alaihi wa Hatta da khala, har ya shiga.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Fa'adna Aliyan wa Fatima, ya kusanto da Ali da Fatima. Fa ajlasahuma bayna yadayhi, ya zaunar da su a gaban shi.
Na'am.
Wa ajlasa Hasan wa Husaina kullu wahidin minhum ala fakhadhihi, ya daura Hasan da Husaini akan cinyayyakin shi masu albarka.
kenan. Na'am.
Thumma laffa alaihim thawbahu, sai ya cire rigar shi ya lulluɓe su. Yace au qala kisa, mai fadar ya ce ko dai rigar shi ko kuma menene?
Ko kuma Kisa'i.
Kisa'i. Thumma tala hadhihi al-aya, sai ya karanta wannan ayar. Menene sananne a gurin sahabbai? Wannan ayar ita kaɗai aka saukar da ita.
Ba a ce ayoyin nan ba.
Ba a ce ayoyi ba, kuma bai fara daga waƙarna ba, saboda kawai wani ya ce ai waƙarna ne, sai ya ce inna ma yuridu Allahu li yudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatheera.
Na'am.
Ya ce Allahumma ha'ula'i ahlu baiti, Allah ka sani waɗannan su ne ahlu baiti wa ahlu baiti ahaqqu. Wannan hadithun sahihun, Sheikh Shu'aib al-Arnaut ya ce hadisi ne
ingantacce. Na'am.
Wannan yana ƙara ƙarfafa abin da muka faɗa, ayan nan ita kaɗai aka saukar da ita.
Sosai.
Su wane ne makasudin Allah? Mutane ne guda biyar. Duk wani da ake so a shigo da shi, ko wane ne, ko da ko imamanmu ne, a ce wannan ayar ta haɗa da su, akwai buƙatar dalili. Akwai dalili mai tabbatar da haka, nurun ala nurin. Babu dalili, magana ce da ta gino akan saman iska. Illa wani ya ce to kuna da dalilin, in ce wannan bai da wani alaka da bahasin mu, ka bari lokacin da muka zo bahasin a imma sun shiga ciki ko ba su shiga ba, wannan lokacin ka ga muna da dalili ko ba mu da dalili.
ko ba su shiga ciki ba. Ko kuma babu da dalili. Na'am.
Amma yanzu babban abin da ya samu ka kawo Imam Hassan, kuma manzan Allah ga makasudin da ya bayyana a waɗannan hadisan. Duk wani da ake so a shigo da shi, ko da ko sahibul asr wa zaman Imam Mahdi alaihi salam ne, yana da buƙata a kawo dalili da zai tabbatar da cewa ya shiga.
da zai tabbatar da shigarsa.
Ma damar babu dalili, zance ne da baya da kima, baya da daraja. Wannan bai da wani alaka da matan Annabi. La, matan Annabi ma in kuka kawo mana dalili ingantacce za mu karɓa. Akwai wani dalili? Kalla, babu. Wannan ina zo Musnad ɗin Imam Ahmad ibn Hanbal ne, a rubutawar Ahmad ibn Hanbal Abu Abdullah Ash-Shaybani ne, bugun ma'asasar Qurtuba ne, Alqahira. Littafi yana da juz'i 6, tare da hadisan akwai mahangar Sheikh Shu'aib al-Arnaut a kansu, juz'i na 4, shafi na
107. Na'am.
Malam Muhammad Dawud.
Na'am.
Wannan hadisi na biyu, wata fa hadisi na uku, hadisi mai namba 26,551. Ya ce haddathani man sami'a Umma Salama تذكر أن النبي صلى الله عليه وسلم كان في بيتها، فأتته فاطمة ببرمة فيها خزيرة، فدخلت بها عليه، فقال لها أضعي زوجك وابنيك.
Na'am.
قالت فجاء علي والحسين والحسن فدخلوا عليه فجلسوا يأكلون من تلك الخزيرة، وهو على منامة له على دكان تحته كساء خيبري. قالت وأنا أصلي في الحجرة، فأنزل الله عز وجل هذه الآية: إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. قالت فأخذ فضل الكساء فغشاهم به، ثم أخرج يده فألوى بها إلى السماء، ثم قال: اللهم هؤلاء أهل بيتي وخاصتي، فأذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا.
Na'am.
اللهم هؤلاء أهل بيتي وخاصتي، فأذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. قالت فأدخلت رأسي البيت فقلت وأنا معكم يا رسول الله. قال إنك إلى خير، إنك إلى خير. شيخ شعيب الأرناؤوط حديث صحيح.
Na'am. To akramakallahu, za mu nemi uzurin mu je mu dan huta kaɗan.
Mun dawo malam insha Allah.
To masu kallon mu masu daraja, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu, kuma da fatan wannan shiri namu yana ilmantar da ku. Insha Allahu ta'ala za mu je hutu na ƙanƙanin lokaci kafin mu dawo kuma mu ɗora inda muka tsaya. Kallon mu masu daraja, insha Allahu ta'ala za mu ɗora a cikin shirinmu wanda muka je hutu ƙanƙanin lokaci muka dawo. Akarmakallahu, bismillah malam.
To Malam Muhammad, kafin mu tafi hutu mun karanta wannan hadisin wanda aka karwaita daga Nana Ummu Salama.
Na'am.
Tazkuru, tana ambata cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana fi baitiha.
Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance a gidanta.
Wato malam, wannan shine hadisi na uku da kuka kawo mana ko akan wannan fassaran aya.
Eh, muka kawo akan wannan fassarar wannan aya.
Na'am.
Wanda zahirin al'amari wani lokaci akan fassara baitu da ma'anar ɗaki.
Na'am. Na'am.
Amma insafi tadabburi a wannan hadisi ɗin yana nuna baitu ba ɗaki yake nufi ba. Zahirin al'amari gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ko dai ya zama gida ɗaya ne amma kowace matar shi da ɓangarenta, ko ya zama asasan ba gida ɗaya ba ne.
Na'am.
Wannan yasa za a ce kowace tana da ɓangarenta. In ma mun ƙaddara cewa gida ɗaya ne, to gida ne mai kowace mata da menene ɓangarenta, ba irin abin da Malam Bahaushe ya saba ba.
Na'am. Da ɓangarenta. Na'am.
Wanda galiban aka ce wannan yasa tun da shi Malam Bahaushe, wannan yasa sauran gurare ba sa fassarawa da ɗaki, saboda su a al'ada su dama ba zuwa ake ai wannan ɗakin ai wannan ɗakin ba.
Eh.
Amma Malam Bahaushe da ya zama yana haka, sai ya zama hadisan ma yana kallon su da irin al'adar shi.
Na'am. Na'am.
Wala Allah murhun gidan annabin zai ɗauka kila murhu ɗaya ne. Saboda haka duk wacce za ta yi girki a gidan, kamar yadda shi a gidan shi murhu ɗaya ne, kowa zai zama cewa murhu menene ɗaya suke da shi.
Eh, na'am. Guda ɗaya ne kamar yadda ya saba kawai zai mu'amalanci sosai.
Wanda yawwa, wanda wannan kaga yana da buƙatar dalili cewa wa ya ce murhu ɗaya ne,
Ƙwarai.
wa ya ce murhun ɗaya ne. Yana buƙatar dalili insafi saboda gidan shi kowace da ɓangarenta. Allahumma illa sai wani zai ce eh kowace da ɓangarenta, amma dalili yana tabbatar da murhu ɗaya ne.
Murhu guda ɗaya ne. Na'am.
Wannan shi ma yana buƙatar dalili, wa illa magana ce a saman iska.
Na'am.
Take cewa kana fi baitiha, ta kasance a gidanta.
Na'am.
Fa atathu Fatima, sai Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta zo da abinci.
Na'am malam.
Sai ta shiga gurin manzon Allah ta kaddamar mishi da abinci.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai manzon Allah ya ce ta kira mijinta da 'ya'yanta. Yanzu an kawo abinci yana so, sai Imam Ali ya zo da Hassan da Husaini sun zo a ci abinci.
Na'am.
Wannan shi ma ya saba ma al'adar Malam Bahaushe. Balma Malam Bahaushe akasin haka yake yi.
Wajen cin abinci.
La, ba zai ci abinci da 'yar shi ba, ba zai ci abinci da surukin shi ba, ba zai ci abinci da jikokin shi ba.
Sosai.
Gara ma jikoki wani lokaci ana ci.
Gwanda ma jikoki wani lokacin sosai.
Kaga, amma 'yar shi da surukin shi ba zai ci abinci ba.
Eh, lallai ba zai ci abinci da su.
Wanda in ka ɗauki wannan hadisin ka kai shi wasu ƙasashe, za ka ga su a al'ada su dama haka ake yi.
Eh, dama haka.
Wace al'ada ce ta addinin musulunci tasu ba tamu ba. Wannan yasa in ka zo wannan kaga Imam Ali da Sayyida Zahra ba su ce Hassan da Husaini su tashi ba. Ko ila ku tashi. A cikin manyan lala manzon Allah ana kawo abinci ya ce ta je ta kirawo mijinta da 'ya'yanta su zo a zauna a ci.
Bal ma kiransu ake yi malam. Na'am.
Wannan sunna ba ma aiki da ita, sai dai a yi ta ihu da kuwa sunna sunna ɗage wando maulana wa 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 ila akilal qa'ima. Wannan ba sunna bace. Ba za a kira mutane a ce su zo a rinka cin abinci da siriki ba da sauransu. Wannan ba sunna bace malam.
Na'am.
Wannan shi ma ya saba ma sunnan Malam Bahaushe. Wanda Malam Bahaushe in ya bar wala musamman wanda ya bar al'adar Malam Bahaushe ya je ya ga wasu al'adu, sai ka ga mata da miji ma ba sa iya cin abinci in juna ba sa nan. Wannan yasa komai daren da ya yi sai ta zauna ta jira shi sannan a dawo a ci abinci. Yara ma za ka ga ku ci abinci za su ce ba za mu ci ba sai babanmu ya dawo.
Saboda ya zama al'adarsu.
Ya riga ya zama jiki ba, Allah ma ya taimake su ba su saba da na Malam Bahaushe ba.
Sosai.
Saboda haka duk lokacin da suka je irin ƙasashen mu da Malam Bahaushe sai ya rinka ganin wai kowanne na ganin ana kai dala tashi ka tafi zuwa cikin gida, je cikin gida a zuba ma abinci.
Kora ma ake yi malam wani lokacin za ka ji ana kai tashi ka tafi.
Wa korar su ake yi malam. Manzon Allah haka yake lala. Manzon Allah ba sa nan ma yake sa yawa reni ne za a ce ai bai girmama manya ba.
La'alla ma wani ya dinga ganin kamar raini ne ko zai shiga ko wani abu mai kama da wannan. Bai girmama manya ba.
Wannan girmama babba ne. La wala wani abu ne da aka samar da ba addinin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba.
Na'am malam.
Manzon Allah ya ce a kirawo mijin da 'ya'yan shi.
Na'am.
Qalat, sai na Ummu Salama take cewa faja'a Aliyun wal Husayn wal Hasan fa dakhalu alaihi, suka shiga, fajalasu, suka zauna, ya akuluna min tilkal khazira, suka zauna dai suna cin wannan abincin da Nana Fatima ta kawo a wannan kwanon.
Mm. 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 A wannan dai kwana. Mm.
Manzon Allah yana akan bargo.
Na'am.
Qalat, ta ce wa ana usalli fil hujra, ni kuma ina sallah a cikin ɗaki.
Mm.
Wannan yake nuna gidan, yawwa, wannan yake nuna gidan nata keɓantacce ne, tana da nata guri da shine baitanta.
In ji Ummu Salama. Mm.
Kuma a ciki akwai wani abu mai suna menene?
Na'am.
Hujra, ɗaki.
Na'am.
Fa anzalallahu azza wa jalla hadhihi al-aya, sai Allah ya saukar da wannan aya.
Mm.
Wa qarna fi buyutikunna, tace a inna ma yuridu Allahu li yudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatheera, ita kadai.
Wa yutahhirakum tathira. Mm.
Fa akhadha fadla al-kisa, sai manzo Allah ya karɓi, ya ɗauki ɓangaren bargo din.
Na'am.
Fa ghashahum bihi, sai ya lulluɓe waɗanda suke cin abincin da shi.
Mm.
Thumma akhraja yadahu, ya fitar da hannun shi, ya ɗaga shi sama, sai ya ce Allahumma ha'ula'i ahlu baiti, Allah ka shaida waɗannan su ne iyalan gidana, wa khassati, keɓantattu a gare ni, ka tafiyar musu da rijisa, duk wani mummunan abu, ka tsarkake su tsarkakewa.
Na'am. Mm. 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 Na'am.
Ya sake maimaita addu'a ɗin.
Mm.
Fa adkhaltu ra'si albaita, sai yanzu ta fito daga ɗaki ta turo kanta a cikin gida ɗin.
Mm. Ita na Ummu Salama.
Fa qultu wa ana ma'akum, yanzu ta ji ana wani abu, saboda haka akwai buƙatar ta tura kanta cikin gidan ta gaya ma manzon Allah har da ni fa a cikin su alkhairi ne.
Na'am. Mm. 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 Inda ta ji alkhairi ne. Na'am.
Ya Rasulullah, fa qala innaki ila khairin, ke kina zuwa ga alkhairi, kina cikin su, lala ba kya ciki, innaki ila khairin.
Mm. Mm. Allahu akbar. Mm.
Allah duk wanda ya iya larabci ta tana ciki, ya kamata manzon Allah ya ce na'am, dama ai ke kina ciki, ke ahali na ce, amma ba inda manzon Allah ya faɗi haka.
Mm. Na'am. Mm.
Me ya ce mata? Innaki ila khairin, ke haƙiƙa kina zuwa ga alkhairi, ke kina akan alkhairi, amma kina cikin wannan lala ba kya ciki.
Mm. Mm. Mm.
Kuma manzon Allah nan shine afsahu man nataqa bid-dad, ya fi kowa iya larabcin nan, tana ciki da kanshi ya ce na Ummu Salama kina ciki, bai sata ba.
Mm. Ƙwarai. Kuma malam, wala Allah akwai wata hikima ma dama, saboda kada daga baya a samu wasu wanda za su yi ƙoƙarin cewa za su shigar da matan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Yi mana sosai mana, manzon Allah ai ya sani, ya san za a shigo da matan, shi yasa yayi ta ayyukan da yake nuna ba sa ciki, ya hana su shiga, ya lulluɓe su a bargo, a baki ya faɗa kaina aka saukar.
Shi yasa eh na'am, shi yasa na'am. Mm, mm. Wanda ya katange su daga shiga cikin. Mm. Na'am. Mm.
Sannan ya kwashe watanni duk zai je sallar subahin, zai fita sallah sai ya je gidan Ali ya kwankwasa ya ce ya ahlal baiti inna ma yuridu Allahu, ya karanta ayar saboda kada wani.
Allahu akbar.
Amma duk da haka sai da Allah zai iyawa.
Mm.
‘Yan mun fi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ganewa suka ce mata suna ciki, saboda malaman luga sun ce ka ce manzan Allah nan ba balarabe ba ne.
Mm. Mm.
Wani zai ce la ai ba su ce ma wallahi lazimin aikin su shine wannan. Manzan Allah yana cewa ga su suna cewa manzan Allah ba su kaɗai ba ne.
Mm. Ƙwarai.
Akwai buƙatar ka sa matanka.
Mm.
Me yasa ba za ka sa matanka ba? Su ta da baka kalli su yaƙin aya ba. Maulana manzan Allah bai fi ka sanin ayan nan ba.
Mm.
Me yasa bai sa su ba? Nesa ko a kusa ba wani guri da manzan Allah ya ce matan shi suna cikin inna ma yuridullahu. Babu.
Na'am.
In an yi magana sunan su menene? Su ne masu riko da kitabu was sunna.
Mm.
La kitabun a wannan ayar suka riƙe, wala sunna a wannan ayar suka riƙe. Ba ko ɗaya, la kitabun wala sunna.
Wala sunna. Wa iyazu billah.
Sheikh Shu'aib al-Arnaud ya ce wannan hadisin menene? Sahihun ne.
Mm.
Malam Muhammad, hadisi na gaba.
Na'am, akramakallahu.
Ya ce Ibn Mardawaihi ya fitar daga Nana Ummu Salama qalat, ta ce nazalat hadhihi al-aya fi baiti inna ma yuridu Allahu li yudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-baiti wa yutahhirakum tatheera wa fil baiti sab'atun Jibril wa Mika'il wa Ali wa Fatima wal Hasan wal Husayn wa ana ala babil baiti qultu ya Rasul Allah alastu min ahli al-bait qala innaki ila khairin innaki min azwajin nabiy sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Tathira. Mm. Na'am.
Ibn Mardawaihi yake cewa na Ummu Salama, waɗannan hadisan suna nuna ayan nan ba so ɗaya ta sauka a gidan Nana Ummu Salama ba.
Mm.
Take cewa a cikin gidana Allah ya saukar da inna ma yuridullah.
Mm.
A wannan saukarwar kina sallah? Ta ce la. Wa fil baiti sab'atun, a cikin gidan akwai mutum bakwai.
Na'am.
Akwai Jibrilu, akwai Mika'il, akwai Ali da Fatima da Hassan da Husaini.
Mm. Mm.
Wa ana ala babil baiti, ni kuma ina bakin ƙofar gida.
Wannan yake ƙara ƙarfafa cewa zahiri gida ne ɗaya, amma kowace menene da ɓangarenta.
Da ɓangarenta.
Wannan ne zai sa ta zama tana a bakin menene ƙofar gida ɗin. Tunda a can ta gaya muna a cikin hujira take, ɗaki take.
Ƙwarai. A hadisin da muka karanta da ya gabata.
Wannan shi kuma tana gaya muna ala babil baita, a bakin ƙofar gida take. Wanda yake nuna bante wannan akwai wani guri abu da yake waye menene gidan.
Na'am, akramakallah.
Qultu ya Rasulullah, alastu min ahlil baiti?
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai take cewa manzon Allah, yanzu ni bana daga cikin Ahlul Baiti? Dan Allah, na Ummu Salama bata iya larabci ba.
Ah, ba a magana ma malam.
Bata san lugar larabci Ahlul Baiti yana nufin wannan ba. Ta san cewa makasudin Allah waɗannan mutanen ne biyar.
Na'am.
Wannan yasa take tambaya.
Na'am.
Dan Allah, sai a zo a ce malamin luga ya ce.
Idan ma'anar lugga ne ya kamata a ce ta gane.
A ita ma balarabiya ce mana.
Eh, tunda Balarabiya ce ba ta buƙatar tafsiri.
Wala ba ita da take balaraba ba, ko ba mu da balaraba ba mun san kalmar Ahlul Baiti. Mu ba Laraba ba ne, amma mun san Ahlul Baiti me yake nufi.
Na'am.
Allah, mun san ahlul kalma, ahlu ma abuta take nufi, albaiti me yake nufi? Gida.
Gida.
Bata sani ba, amma ta san matsala ba larabci ba ne.
Na'am.
Makasudin Allah a nan ta san biyar ne. Yanzu tana so manzan Allah ya tabbatar tana ciki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Qala innaki ila khairin, ke kina zuwa ga alkhairi.
Na'am.
Innaki min azwajin nabi, ke kina cikin matan annabi, ba kya cikin Ahlul Baiti.
Allahu akbar.
Manzan Allah ma baitu ɗaya yake da shi ne, wa qarna fi buyutikunna, kowace ku ta zauna gidanta. Nan kuma albaitu wani gida ne shi kaɗaya. In aka ce duk cikar su ne, me ya kamata Allah ya ce? Ahlal buyuti ba ahlal baiti ba.
Ƙwarai.
Saboda da ya zo yana magana gidajen su mice ya ce wa qarna fi buyutikunna, ku zauna, kowace ta zauna a gidanta.
A cikin gidanta.
Amma nan sai ya ce la, banda wada a cikin buyuti ɗin nan naku akwai wani gida da shi nake so in tsarkake.
Na'am.
Wannan shi yasa manzon Allah ya ce a kai ta gurin, zan zo in yi bayani.
Na'am, akramakallah.
Hadisi na gaba, Ibn Mardawaihi ya fitar daga Abi Sa'id al-Khudri, ku taimaka ku haska muna. Yace kana yawm Ummi Salama Ummi al-mu'minina fa nazala Jibrilu ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam bi hadhihi al-aya: إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. قال فدعا رسول الله صلى الله عليه وسلم بحسن وحسين وفاطمة وعلي فدمهم إليه ونشر عليهم ثوبه والحجاب على أم سلمى مطروب.
Sallallahu alaihi wasallam.
ثم قال اللهم هؤلاء أهل بيتي، اللهم أذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا.
Dahirhum tatheera.
قالت أم سلمة فأنا معهم يا رسول الله. قال أنت على مكانك وإنك على خير. Shi ma dai irin wancan hadisin.
Na'am.
Yana na Ummu Salama ta ce Jibril alaihi salam ya zo da ayar. Manzon Allah ya kira Hassan da Husaini da Fatima da Ali, ya hada da kanshi, ya lulluɓa bargo, ya ce Allah ka shaida waɗannan su ne iyalan gidana.
Na'am.
Na Ummu Salama ta ce ni ma ina tare da mutanen bargon nan. Manzon Allah ya ce ba kya ciki, amma dai kina akan alkhairi na zamar ki mata annabi. Amma kina kamar wancan, kina cikin matan annabi, ahlul baitin annabi.
Kamar a wancan hadisin. Ahlul baiti?
La la,
La, ba ta ciki. Ya bayyana mata dai matsayinta.
ya bayyana mata matsayinta. Amma malaman nan suka rufe ido suka ce a'a, a tafau matan annabi suna ciki.
Na'am.
Manzon Allah ya faɗa, suka ce ba inda ya faɗa.
Na'am.
Alƙur'ani ya faɗa, suka ce siyaki. Muka ce siyaki, zo ku tabbatar mana ayoyin nan tare aka saukar da su.
Na'am.
Duk wani hadisi da ya zo ya bayyana makasudan Allah a wannan ayar yana nanata ma al'umma ku sani wannan ayar ita kaɗai ta sauka.
Na'am.
Malaman nan duk suka rufe ido a kai.
Na'am. Yanzu akramakallahu, yanzu misali in ma'anar lugga ce ake buƙata, su kamar matan Annabi sallallahu alaihi wasallam da wasunsu za su iya shiga kenan masalan. Amma idan ma'ana ce ta maƙasudin Allah Maɗaukakin sarki, ta keɓanci da wa'innan biyar ɗin ne. Amma in kuma ma'ana ne na lugga, to wannan kuma wani abu ne daban.
Kuwa kuma ka gani wannan wani abu.
Wannan kuma ba ma'anar maƙasudi ba ne ba kenan.
La, mu kuma me na ruwan mu da luga?
Ba lugga ba, magana a lugga ake ba.
Mu kawai abin da ya dame mu makasudin Allah. Yanzu kamar wani ya zo ya ce as-salatu a lugar larabci yana nufin addu'a.
Na'am. Na'am.
Ya haɗa addu'a a tsaye, ya haɗa addu'a a sallah, ya haɗa addu'ar da kiristoci suke yi a coci, ya haɗa sallah al'umman musulmi, ya haɗa ta Yahudawa da suke a abin gansu, ya haɗa ta majusawa.
Na'am.
Wala akalla waɗannan kaga addinai ne na sama.
Eh,
Dan Allah dan annabi, mu da ina ruwanmu da wannan?
ba mu da sha'ani da su.
Mu kawai muhimmi makasudin Allah da ya ce muna aqimus salata wace iri yake nufi.
Me ake so a gaya mana? Me ake so a isan mana?
Shikenan, shine muhimmi.
Amma a larabci ya haɗa addu'a, ya haɗa addu'a, ya haɗa addu'ar wani, wallahi to mu ina ruwan mu, mu ba shi ba mu ce bai haɗa ba, amma mu ba shi muke buƙata ba.
Mm. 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 Na'am. Mm. Kuma ba haka ake nufi ba.
Kuma me Allah yake nufi da ya ce muna aqimus salata?
Mm. Na'am.
Hajji ƙasadu suka ce yana nufi a larabci nufi.
Na'am.
Nufi zuwa ina? Kawai mutum ya kwashe kayan shi ya kama hanya ya tafi zuwa Makka, ya yi nufin ɗakin Allah, shi kenan ya yi aikin hajji.
Mm.
Akwai wani malami da yake faɗar haka?
Na haka ko a nan ma idan kawai nufi ne misali, to ina kenan matsala.
Na ce man hajjal baita, wanda ya nufi ɗakin Allah.
Man hajjal baita, wanda ya nufi ɗakin Allah.
Saboda haka duk wanda ya nufi ɗakin Allah shi kenan.
Mm. In ya ga dama ya je ya ku.
Shi kanshi ya aka yi Ka'aba ta zama ita ce ɗakin Allah.
Mm.
Dole a ce ai manzon Allah ya ce ko wani abu ne sananne. Wa illa aya alqur'ani na yi bata ce Ka'aba ba.
Mm. Na'am.
La aqalla in maka ce iya wannan ayar ne.
Mm.
So wannan a dunkule wannan ana ina ya zo as-Suyuti, Abdurrahman Jalaluddin ne, Ad-Durrul Mansur ne, Darul Fikr Beirut, wanda daidai da bugan shi shekarar da aka buga 1993 ne.
Na'am, akramakallah. Mm.
Littafi yana da juz'i 5, shafi na 109.
199. Mm.
Wannan yake ishara da nuni da cewa a ayan nan ita kaɗai aka saukar da ita, kuma waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi da wannan aya ɗin iya waɗannan mutanen ne guda biyar.
Mm. Na'am.
Wannan mutum ya je ya karanta da hadisan da aka kawo a wannan babin, in dai manzon Allah ya shigo zai ga waɗannan ne dai da masu kama da su.
Mm.
Wasu ruwayoyin suka ce a ɗakin Nana Aisha aka saukar da sauransu.
Ƙwarai. Mm.
Wannan ruwayoyi ne masu yawa, mutum zai iya bincikawa.
Mm.
Wannan yasa wasu malaman sunna suka ce wallahi bari mu gaya muku gaskiya fa, ma damar manzon Allah ya yi wannan aikin kuma suka ce ya tabbata ya yi, ba wani dalili ko menene ma'ana ahlul baiti a lugar larabci ne, a alƙur'ani ne, a hadisi ne, a ko menene, amma dai a wannan aya iya biyar ɗin nan yake nufi.
Mm. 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 In ji wani ba'adi na malaman Ahlus sunna.
Na malaman sunna ya ce ku taimaka ku haska mana ibara.
Eh.
Ya ce wa akhbaru idkhalihi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam aliyan wa fatimata wa ibnayhima radiyallahu ta'ala anhum tahta al-kisa, wa qawluhu alayhi salatu wassalam allahumma haula'i ahlu baiti wa du'a'uhu lahum wa adamu idkhali ummi salama akthar min an tuhsa, وهي مخصصة لعموم أهل البيت بأي معنى كان البيت.
Mm. Alaihi wa sallam. Allahu akbar.
فالمراد بهم من شملهم الكساء ولا يدخل فيهم أزواجه صلى الله عليه وسلم.
Na'am.
Yace wa akhbaru, hadisan da suka zo suna bayyana manzan Allah ya shigar da Ali da Fatima da Hassan da Husaini ƙarƙashin kisa, da kuma zancen manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi na cewa Allahumma haula'i ahlu baiti, da addu'ar shi da yayi Allahumma azhib wa azhib anhum ar-rijsa wa tahhirhum wa adamu idkhali ummi salama, kuma ya hana ma ummu salama shiga akthar min an tuhsa.
Mm. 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 Na'am. Mm. Na'am. Rijsa wa tahirahum tathira.
Hadisai ne masu yawan da ba za ka iya ƙididdige su ba. Ba labarin hadisi ɗaya, biyu, uku ba ne.
Wato ba kamar yadda ma muka kawo hadisi biyar ba haka yana magana akan haka.
Lala, wani abu ne da ba za ka iya lissafawa ba.
Mm.
Wa hiya mukhassisatun li umumi ahli albayt bi ayyi ma'ana kana albayt. Kowace ma'ana baitu yake nufi.
Mm.
Yana nufin gidan annabi, yana nufin kila ɗakin Allah, yana nufin garin Makka.
Na'am. Mm.
Duk ma'anar da kuka ga dama ku bashi, ko me ma'anar baitu, ahalul baitin da manzon Allah yake nufi iya waɗannan biyan ne.
Mm.
Ya ce falmuradu bihim, ba mu ce a lugar larabci ko a wani hadisi ba, amma a wannan ayar manzon Allah ya gaya muna waɗanda Allah yake nufi iya waɗanda ya rufe da bargo ne.
Mm. Na'am. Mm.
Wala yudkhalu fihim azwajuhu sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Mm.
Ba za a shigar da matan annabi a ciki ba.
Allahu akbar.
Ka ce matan annabi suna cikin inna ma yuridullah, wannan kuskure ne, saboda zance ne a saman iska.
Mm.
Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam bai faɗa ba.
Bai ce suna ciki ba, bai yi wani aiki da suke nuna yana ciki ba. Malamin luga ya faɗa, ba abin da ya dame mu da malamin luga. Malaman tafsiri sun faɗa, ba abin da ya dame mu. La malamin luga Allah ya aiko mana, wala malaman tafsiri Allah ya aiko mana.
Wala malamin tafsiri.
Wa aka aiko mana? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
To wani dalili za mu aji maganan manzon Allah da aikin manzon Allah mu ɗauki ra'ayin malaman luga?
Na'am. Babu dalili.
Daga nan Allama Alusi ya shiga bayanin ra'ayoyin malamai. Wannan kaga ra'ayin wasu daga cikin malaman sunna cewa lalle ku sani wala wannan ayar, kuma muka kalli hadisan nan muka yi makan mu insafi da adalci, haka yake nufi.
Na'am. Haka kuma su ma sun yi insafi.
Eh ma wallahi wa illa ya kamata manzon Allah ya bari na Ummu Salama ko ya ce ai ba sai kin shigo ba, dama kina ciki. Ruhul Ma'ani fi tafsir al-Qur'an al-Azim wa sab' al-Mathani na Allama Abul Fadl Shihab ad-Din ne Sayyid Mahmud al-Alusi al-Baghdadi, wafatinsa shekara ta 1270, bugun Daru Ihya Turas al-Arabi ne, Beirut. Littafi yana da jizi'i 30, jizi'i na 29, shafi na 10.
15.
Wannan kaga wani ba'alin malaman sunna da suka tafi ya zuwa ga wannan hakika din.
Na'am.
Malamai na gaba, Malam Muhammad, malami na gaba yake cewa wa qira'atun nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam hadhihi al-ayata innama yuridu Allahu li yudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum tatheera dalilun ala anna ahla al-bayt al-ma'niyun fil aya humul mughattuna bidhalika al-mirt fi dhalika al-waqt.
Na'am, akramakallah. Alaihi wa alihi wasallam.
Yace lokacin da manzon Allah ya kewaye waɗannan mutanen guda biyar kuma ya karanta wannan aya daga ina wa ƙarna, ya ce a'a, inna ma yuridullah, dalili ne akan cewa ahalal baitin da Allah yake nufi a wannan aya iya waɗanda suke cikin farko ne, iya su ne Allah yake nufi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Duk wani da aka shigo da shi akwai buƙatar dalili.
Na'am. Ƙwarai.
Malam Muhammad, wannan
Na'am. Kallah.
a ina ya zo? Talkhisi ɗin kitabin Muslim ne, الشيخ الفقيه الإمام العالم العامل المحدث الحافظ بقية السلف أبو العباس أحمد بن الشيخ المرحوم الفقيه أبي حفص عمر ابن إبراهيم الحافظ الأنصاري القرطبي رحمه الله وغفر له.
Na'am.
دار ابن كثير دمشق، جزء na shidda, shafi na 300.
Na shida. Na 302. Na'am.
Malam Muhammad, in muka ɗaga wasu suka ce manzan Allah da kanshi ma ya gaya musu. Ya gaya musu wannan ayar ku sani a kai na da waɗannan mutanen biyar aka saukar da ita. Ku sani, yake cewa hadisi mai namba ba matsala, hadisi mai namba dubu a haska muna 28,720 yake cewa an Abi Sa'idin al-Khudri ne qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam nazalat hadhihi al-aya fi khamsatin fiya wa fi aliyin wa hasanin wa husainin wa fatimata innama yuridu Allahu li yudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum tatheera.
Wala na ce mana saura minti 2 za mu kammala. Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Liyudhhiba ankum ar-rijs.
Manzo Allah ya ce ayar nan akan biyar Allah ya saukar da ita, da ni da Ali da Husaini da Hassan da Husaini da Fatima.
Tatheera.
Manzon Allah bai iya larabci ba, bai san ahlul bait hadda ya faɗe ƙarara, ya ce akan mutum biyar Allah ya saukar da ita.
Ma'ana ya sarraha ma'ana. Na'am. Kaga duk wani wanda zai zo da wata magana kuma dai to san ran shi ne zai zo da shi.
Na farko in muka tattara saƙon waɗancan hadisan gabaki ɗaya, wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake so ya faɗa.
Alaihi wa alihi wasallam.
Wannan ina zo Jami'ul Bayan fi Ta'wil al-Qur'an, tafsirin Tabari, a wafatin sa shekara ta 310, ta hakikin Ahmad Muhammad Shakir ne, bugun mu'assasar Risala ne, shekara ta 1420, wanda ya daidai shekara 2000 miladiya kenan. Littafin yana da juz'i 24, juz'i na 20, shafi na 263.
263. Na'am. Karamakallah.
So wannan a dunkule za mu iya cewa dalilai suna tabbatar da cewa na farko ayan nan ita kaɗai aka saukar da ita.
Ƙwarai.
Makasudin Allah mutane ne guda biyar, daga cikinsu akwai Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam.
Na'am. Alaihi salam. Na'am.
Amma saƙon da ayar take ɗauke da shi da sauran bayanan da suke da alaƙa da wannan, muna da rai da lafiya insha Allah zama mai zuwa.
Zuwa na gaba. Na'am, akramakallah. To malam, Allah saka da alkhairi bisa wannan gagarumar gudunmawa da kuke ba mu.
To masu kallon mu masu girma, insha Allahu ta'ala da haka ne muka zo ƙarshen wannan shiri namu mai albarka, wato shiri na babban jika, babban jikan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam. Kuma a madadin shi malam, ni Muhammad Dauda da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.